Wannan dai wata gagarumar nasara ce a faɗi tashin da ake na magance matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Zamfara. Kasancewar waɗannan mutane 13 jami'an rundunar 'yan sanda jihar Zamfara suka samu nasarar cafke su ba da jimawa ba a sassa daban-daban na jihar nan, bisa tuhume-tuhumen da ake masu na hannu ga aikata ayyukan ta'addanci a wannan jiha. Sahun gaba a cikin waɗannan mutane dai wani jami'in hukumar bada tsaro ta Civil Defense ne da ake tuhumar ya gwanance a fagen yi wa 'yan bindiga safarar makamai da kuma muggan ƙwayoyi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Muhammad Shehu Dalijan, wanda ya baje kolin waɗanda ake tuhumar a gaban manema labarai a helikwatar rundunar da ke nan Gusau, ya ce wannan jami'in Civil Defense bayanan da ya samu sun tabbatar da cewar an taɓa kama shi kimanin shekaru 2 da suka gabata, amma ya kubuta, inda ya bada tabbacin cewar wannan karon kan ba zai sha ba.
Someone who is a fake doctor that specialized in giving treatment to bandits whenever they are wounded. This time around, he has been arrested by my policemen while I am the commissioner of police in Zamfara State. So he cannot escape again.
Haka ma rana ta ɓatar ma wani likitan bogi da shi ma ake tuhumar da ya gwanance wajen safarar makamai ga 'yan bindiga da kuma yi musu magani a duk lokacin da suka samu miyaku.
Me sunanka?
Mamuda.
Mamuda wa?
Mamuda Sani.
Wani gari kake zaune?
Makakari.
Makakari. A ka san abin da kai aka kama ka?
Eh, na sani.
Za ka iya bayani ma mutane su ji daga bakinka?
Eh.
To, ka musu bayani a takaice kuma ba dogon labari ba.
To. Na zo Gusau sayan maganin heshi. Dama zan hito, wani da yake garinmu gaskiya ɓarayi na shiga sosai. Ya san zan hitowa, ya ce man zai bani saƙo.
Shi wane ne?
Ɓarawo.
Me suna ne?
Yalo.
Ta.
Ya ce man zai bani saƙo.
Daban wa yake?
Ƙarƙashin shi wannan jijjin yake.
To.
Ya ce man zai bani saƙo in an so mai wani saƙo. Na sai maganin feshi, ni kira shi, ni kira wanda ya ban number shi. Ni ce to ga na sai magani na zan hita. Ya ce man to in bari ya zo, ga yanan zuwa. Muna ɗaurin kaya ga mota sai gashi ya zo. Ya bani jakka, jakkan ma akwai wata ciki. Ni kuma da ya bani nissa ta gaban mota na kama ɗaurin kayana. Mun tashi kawai mun ka tahi, sai ma'aikata sun ka tare mu, mun hita, mun kai anka. Sun ka ce man menene nan ciki? Wa adda jakka? Ni ce ni adda ita.
Ɗan saya. Ka yi bayani kuma yana rubuce da cewa ka san cewa albarushi ne ya baka kuma domin ka kai ma Yalo. Ya kake so ka karkata maganarka?
Ni ce mai zan, ya ce an ka ce menene a cikin jakkan nan? Ni ce abu ga ce, ni ce bari in diba ma ka gani. Ni buɗa mai jakka da kaina, ya hito kai da wata jakka ciki. Ya ce man menene? Ya ce bari in buɗa ma. Ina buɗa ya ga albarusai na. Ya kama ni ya kawo wurin 'yan sanda.
Kana tare da su a lokacin da aka kama ku da
Lokacin da aka kama ni ina tare da wasu mata.
Wane mata ne?
Matan Hillani ne.
Hillanin, yaya Fulanin suke?
Hillanin ɓarayi ne.
Wannan takaitaccen bayanin kenan.
Mun gode sosai.
Dama ka san su?
Eh, na san su saboda suna zuwa garuruwan wurin niƙa da sauransu.
To, bayan batun albarushi, ka yi bayani tsakaninka da su, alakanka tsakaninka da su, menene kakan je ka yi musu a gidajensu?
Lalle ni ina ɗan sai da magani. Sannan kuma magani na ba wai ina sayarwa ne ba ina da shago, a'a, ina ɗan sayarwa ne gida. Lokacin da ba su da lafiya suna iya zuwa su sayi magani gare ni. Sannan kuma in sun, ba ni kaɗai ba, ko ina ma duk dai nan ƙauyukan akwai mutane suna iya zuwa su sayi, kuma ana iya su ce a yi masu allura in 'ya'yansu ba su da lafiya.
Sai ka masu.
Sai a yi masu, lalle tabbas.
To kenan kai kake musu, matan bandit da su bandit ɗin, kai kake musu allura duk in ba su da lafiya?
A'a, ba ni kaɗai ba.
Amma dai kai dai kana yi, kana cikin masu yi.
Ina ciki.
Thank you.
Civil defense. Eh. Me sunanka?
Mai Kano.
Mai Kano wa?
S Tasha.
Eh?
S Tasha.
Me makamin ka a civil defense?
CA2.
AC?
ACA2.
Ok, ASC2.
ASC2.
To, me kai aka kama ka ne? Kuma da me aka kama ka?
An kama ni da taba da albarusai.
Za ka kai ina?
Zan je Mada.
Wurin wa? Za ka kai ma wa a Mada?
Zan kai ma bandit aka so in ce sa ko wanne aka so in ce sa?
A'a, wa za ka kai mawa?
Wa za ka kai wa?
Zan kai ma bandit.
Ba a ji ba ai faɗi ba.
Zan kai ma bandit.
Tun yaushe kake wannan sana'a?
A'a, ni ba ban daɗe, ni yawo dai ne aka kama ni da jika haka da taba da abun.
Tun yaushe ne kake harkan ka ɗauki taba ka kai musu?
Sa wannan ne na farko.
Wannan ne na farko. A cikin abin da aka kama ka da shi akwai alburushi da aka kama ka da shi. Shi ma. To shi alburushin ya yake a wajenka?
Alburushin wani ne ya bani.
Ya suna wanda ya baka?
Aminu Musa.
Aminu Musa, shi ma ina yake aiki?
Civil Defense.
Shi ma civil defense ne?
Yes sir.
Me mukaminsa?
Muƙamin mu guda da shi.
Na'am?
Muƙamin mu guda da shi.
Me mukamin?
ASC 2.
Tun yaushe ya baka alburushin?
Za a kai shekara 2 zuwa 3.
Da Allah, sorry sir. Su wayanne bandit ne yake mu'amala da su cikin wannan dajin na Mada? Suwa suwa ne sunayen su?
Wallahi ban iya ce maga sunayensu.
Wannan shine karo na biyu ana kama ka.
A ranka ya daɗe.
Sadda an kai halbe halbe an kashe su da kai an kama ciki ka tsere. Ba haka ba ne? Akwai evidence da yawa in baka yadda ba. In zaka iya bayani kamar bayani, muna so mu sani ne.
Sa ni ba a taɓa kama man da wannan abu.
Mun gode. Da ya fi.
An iya kashe kanka.
Kai ya sunanka?
Ashiru Hadi.
Ashir Hadi, ɗan anguwan ina ne kai?
Kuran mota.
A wane ƙaramar hukuma?
Ƙarƙashin hukumar Bungudu.
Ƙarƙashin hukumar Bungudu.
Eh.
To sai ga kai yau a headquarter 'yan sanda. Me ka aikata aka kama ka?
Na shigo gidanmu ne na cimma an ɗebe kabewa, na ce a bani, aka ce ba za a bani ba. Sai na tambaya ina aka same ta, aka ce ga ta nan bayan gida, sai na zagaya na iba. Da na zagaya na iba sai kakata ta zo ta anshe, da ta anshe sai na ansa na yanka guda biyu ta ɗauke. Ta ce za ta kai ma ƙanwar babata a yanka a shanya. Shi kenan na da ta fita ta kai daji ta dawo ɗiban ruwa sai na jifa ta rijiya.
Ka jefa ta rijiya? Ya aka yi ka jefa ta rijiya?
Eh. Ba abun da ta mani.
Ya aka yi ka jefa ta rijiya? Muna so mu san yaya kai ka jefa ta rijiya.
Bayan mangariba ne ta dawo, an kusa mangariba.
Ta yaya? Yaya aka yi ka jefa ta rijiya?
Ta zo ɗiban ruwa ne kuma na zo wucewa ban kula da ita ba, kawai ni jefa ta cikin rijiya.
Baka kula da ita ba kuma?
Eh.
Dama kana jin haushin ta hana ma kabewa ai. Sai kawai ka tura ta kenan?
Eh.
Shi kenan ko? Kai ya sunanka?
Sunana Aminu.
Aminu.
Eh.
Ɗan ina ne kai?
Ni ɗan Tsauni ne.
Tsauni.
Eh.
A ƙaramar wace hukuma?
Ƙaramar hukumar Gusau.
Ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara.
Eh.
To sai ga kai yau a hukumar 'yan sanda na jihar Zamfara. Ko za ka mana bayani dalilin da ya sa aka kama ka?
Eh, za mu yi bayani.
Bismillah.
Abin da ya faru, muna zuwa nan ne a ranar Juma'a.
Kuna zuwa ina?
Muna zuwa nan wurin mai caji ranar Juma'a.
A ina?
Nan Tsauni. An ka kamo ni, an ka ce ana zargina. An ka taho da ni to ga lokacin an san ma wani waya. To sanadiyar wannan wayar sai an ka taho da ni a nan police ɗin Tudun Wada. Da an ka taho da ni sai na zo nan wurin ina masu bayani dangance da cewa tare da daba. Tare da daba an ka abun nan.
Aminu, Aminu, tambayan da aka yi ma, ai ka gaya mana cewa kana da daba, waye shugabanka?
Hmm? Hmm. Daba ɗin ai. Shi suna na Isa haka nan sunan shi.
Ya sunan shi? Mutum nawa kuka taɓa tarewa, kuka anshi wayoyinsu ko kuka shiga gidansu?
Mutum biyu ne kawai gaskiya.
Mutum biyu kawai.
Eh, mutum biyu ne kawai.
Da wa da wa za ka iya tunawa?
Gaskiya ban san sunansu ba.
Wanda area ne kuka je?
Nan Tsauni.
Da ina?
Nan Tsauni kawai ne muka anshe waya.
Amma ai ka gaya mana cewa har damba.
Eh, eh.
Eh? To ina bindigogin da kuka yi amfani da su?
Gaskiya shi wannan daba ɗin, shi bindigogin hannu ne, hannun shi suke, dama bindiga guda ce.
To wannan da kuka sa bindiga kuka anshi kuɗinsa da wayansa, wa kuka kaiwa?
Gaskiya suna hannun daba ɗin da yake dama ranar Alhamis an kai abun, To a wasu sahiyar jama'a sai an ka kamo ni.
Aka kamo ka. To waɗannan da kuke tare da su, ka gaya mana cewa suna baka information.
Eh, suna.
Wanda irin information suke baka?
Suna bani information oga, amma ga lokacin da na gaya muku, tsakanin da Allah oga, wahala ce jiya ne kan ba su, ƙarya ce ne masu.
Abin da muke so mu ƙara tambayar ka. Wannan custom ɗin da kuka taɓa shiga gidansa, da kai da wa da wa kuka je gidansa a nan Damba a Tsauni?
Gaskiya shi daba shi ya san su. Saboda ni da ma shi wannan daba ɗin tare da shi muke, duk waɗanda sun ka zo tare da shi, shi ya san su domin Allah.
To wannan da kuka je Damba fa?
Inda muka je Damba, ita ma Damba ga ba ma ba ni ba amma iya kaiwa tare da ni ba, ko sai dai mun hakaru da su har sun wuce sun dawo.
To, mun gode sosai. Ok, bandit ko? To, ko ka to.
Menene sunanka?
Sunana Salisu.
Daga wane gari kake?
Daga Hegin Ɗan Marke.
To muna son ka maimaita bayanin da kai muna na dalilin da yasa aka kama ka. Ka faɗa mana kuna da daba da kacallanka da so nawa kuka je aiki.
Eh.
So kai mana bayani.
Sunan kacallan mu Hassan.
Wani Hassan?
Hassan Bamamu.
Hassan na Bamamu?
Eh.
A wane wuri daban shi take?
Bamamu.
Mutum nawa a ƙarƙashin daban Hassan na Bamamu?
Mutum suna da yawa.
So kai kana ka ce muna kana da bindiga, wanda wa yake baka bindiga kana zuwa aiki da shi?
Shi Hassan na Bamamu.
Hassan yake ba, wani irin bindiga yake baka?
AK ce.
So nawa ana zuwa da kai aiki?
Kora shanu dai ba da yawa.
To kidnapping ha?
So biyu.
So biyu an kai kidnapping, mutum nawa kuka yi kidnapping?
Wannan mutum biyar aka ɗauka. Wannan kuma an ɗauki mutum huɗu.
To nawa aka ansa aka sake su ko kuma kashe su aka yi, wanne ne ya faru?
To wallahi shi ne wannan dai ban sani ba, shi don shi ake kai masu. Ban san nawa aka ansa ba, ban san nawa ranar da ya sake su ba.
Haka ma an samu nasarar damƙe su ma wasu matan wasu muggan 'yan bindiga akan hanyar su ta kaiwa mazajen nasu makamai a yankunan ƙananan hukumin Gumi da Bukuyum. Sauran waɗanda rundunar 'yan sandan ta baje kolin su dai sun haɗa da wani da ake tuhumar ya gwanance wajen satar mutane da kuma takwaransa da shi kuma ya gwanance wajen satar shanu a wannan jiha. Kazalika da wani matashi da shi kuma ake tuhuma da kisan kakarsa a ƙurar mota da ke yankin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da ke nan jihar Zamfara. Kayayyakin da aka samu hannu waɗanda ake tuhumar dai sun ƙunshi tarin albarusai, ciki har da albarusan bindiga ƙirar AK-47 da na bindigar nan mai kaɓo jiragen sama da kuma tarin miyagun ƙwayoyi da kuɗinsu ya haura naira miliyan 100.